Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a tashar Matafiya Hausa TV. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri sunansa Tattaunawa da Jarumai, kama da daga na comedy zuwa na fina-finan Hausa, manyan jarumai da ƙanana. A yanzu haka muna tare da bakon jaruminmu. Malam, za mu so ka gaya mana sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
Farko dai sunana Muhammad Sani, wanda kuka fi sani da Uban Daba Keke Comedy. Na fara comedy ne saboda ra'ayi irin na manyan jarumai da na gani suna yi, kamar su Mazaje, Ya'u, mai girma.
To amma kafin nan za mu so mu ɗan ji ɗan takaitaccen tarihinka.
Takaitaccen tarihi na game da rayuwa.
Daga garin da kake zuwa ɗan dai sauransu dai da abubuwan da ka ɗan yi a rayuwa kafin ka kawo zuwa kan lamarin yanzu.
Garin dai da nake a Bauchi nake, ni haifaffen ɗan Bauchi ne. Amma inda nake a Jos nake da zama. Abin da ya kawo ni na kama harkar game da harkar Kannywood ba komai bane ya sa na shiga comedy, saboda duba da na gani yanayin rayuwa. Saboda comedy ɗina ni ina yin sa ne game da abin da nake so zan yi shi. Shi ne kawai ya sa ni na shiga harkar comedy. Kawai shi ne ya jawo ni shiga.
Yanzu misali, ka shiga harkar wannan comedy ne don ka nishaɗantar da mutane ko kuma don ka tura musu wani saƙo na musamman?
Gaskiya na shiga ne don na nishaɗantar da mutane, sannan kuma duk da haka ma akwai saƙonni. Sannan akwai comedy inda za mu yi, in mun yi wasu su ji daɗi, idan kuma mun yi wasu su ji haushi. Shi ne wannan comedy. Yanzu ma haka ina nan ina tsare-tsaren shiryen wanda zan yi na barka da sallah.
To, wanne irin ƙalubale ka san ita sana'a ko kama ba ma harkar fina-finai ba, ba harkar waƙoƙi ba, duk wani abu na rayuwa akwai ƙalubale. Ko za ka iya gaya mana wanne irin ƙalubale ka samu game da wannan aikin naka don sana'an nan ta comedy?
Na samu ƙalubale kala-kala. Dan na yi comedy ya fi guda 60 ana cewa biyu. Sai na yi a sake, sai na yi a ce biyu, sai na yi a ce biyu. Yanzu kuma aƙalla wanda nake suka kyau. Yanzu haka ina da guda 50 da ina da guda 47 suna nan a ajiye. Wanda na yi su, wanda ina son zan sake su, za a sake mun shi a Hausa TV Matafiya. A nan za a sake su.
Ok, kana so a ɗora ma a tashar Matafiya Hausa TV kenan.
Tabbas, saboda na ga yanzu ita take tashi. A wannan tashar za a ɗora mun, duniya gaba ɗaya ta san irin fina-finai na game da comedy dukan da nake yi.
Gaskiya ne. To, yanzu wanne irin saƙo kake so ka tura al'umma game da wannan comedy dukan naka?
Gaskiya saƙon da nake so in tura al'umma ba wani abin da zan ce sai dai godiya, saboda mutane sun karɓe mu hannu bibbiyu. Ko da ma daga Bauchi da yake comedy dukan mu bai zo nan ba, amma a Bauchi duk sun riga da sun san wa'annan shauran fina-finan namu. Shine.
To, yanzu dai ka san yacce harkar masana'antar Kannywood take, kuma ka san yacce harkar comedy take. Da harkar jaruman masana'antar Kannywood da kuma na comedy, kuna da wata kyakkyawar alaƙa ne?
Akwai alaƙa mana sosai ma, mai ƙarfi ma kuwa. Ai duk sana'ar kusan ɗaya ce. Bambancin ta shi wancan fim ne dogo, wannan kuma gajere ne, ba dogo ba ne. Wannan na nishaɗi ne, wancan kuma na faɗakarwa ne. Shi ne ka ji bambancin ta, amma abin duk ɗaya ne.
To yanzu wacce irin riba ka samu, kama ta kuɗi ko kuma ta wani abu na rayuwa? Wace riba ka ci ga wannan sana'a taka ta comedy?
Gaskiya na ci riba saboda abin da nake so na samu. Dama ina so in sanu kuma na samu, tunda garinmu gabaki ɗaya ba wanda bai sani ba, kuma na samu kuɗi.
Gaskiya ne.
Na samu.
To.
Abin da dai zan ce masu mai girma kamar Mazaje ne, Maɗagwal, Ya'u, ai kaga wa'annan sun yi suna a comedy, duniya ta san su.
Gaskiya ne.
Abin da zan ce ba abin da zan ce musu sai dai Allah saka da alheri, saboda ana kallon comedy duka nan suna jin daɗi. Ni abin da ma ya ja ra'ayina na koma harkar comedy ba komai na gani ba irin fina-finan Maɗagwal. Su ne kawai suka ja ra'ayina.
Ok, kana nufin jarumin comedy mai girma Maɗagwal shi ma kana koyi da irin acting ɗinsa kenan?
Ina koyi da irin acting ɗinsa.
To.
Dan akwai wanda na yi ma wanda ko da shi ne mutane dama sun ce shi ya shirya shi. Na ce amma da shi da shirya za a gani, saboda tsarin sun ce irin nasa ne.
Ta. Baya da haka, wanne irin abinci ka fi so Ka ci a koda yaushe?
Ai abinci abinci ne, kuma ba abincin da za ka ci shi, in dai za ka ci abinci don yunwa za ka koshi. Amma kowane abinci in na samu zan ci.
Amma da sa rai akwai abin da kai a rayuwarka ka fi son shi.
Abin da na fi so shine abincin garinmu, masa da miya, ba irin nan gurasa ba. Ku kun fi son gurasa a yan Kano, mu kuma yan Bauchi mun fi cin masa da miya. Shine kawai.
Tam, yanzu a cikin jaruman masana'antar Kannywood da kuma jaruman comedy duka, ina so wanne irin sako zaka tura, kuma wanne jarumi ne ya fi burge ka a cikinsu?
Gaskiya jarumin da ya fi burge ni shine Ali Nuhu.
To a jaruman comedy fa?
A jaruman comedy shine Mazaje.
To a cikin mata fa, wacce ce tafi burge ka?
Cikin mata akwai Jamila Umar.
To a cikin jaruman comedy mata fa?
A cikin jaruman comedy mata akwai wata yarinya da suke yin na Sirrin Kyau na Mazaje. Wannan yarinya har ga Allah tana burge ni. Ta iya.
Wato 'yan mitsitsiyar nan ta ciki.
Yauwa, wannan yarinya, a'a ba ita ba, wanda dai suka yi Sirrin Kyau. Yarinyar nan ta burge ni saboda ta iya acting, tana bada nishaɗi game da abubuwan da ake so. Dama duk wani darakta, duk wani jarumi yana abu ne yana son in ya gaya ma abu kai a fim, in ka yi shi to za ka daɗe kana morarsa.
To za mu so ka daɗa gaya masu kallo da sauraro asalin sunanka.
Gaskiya sunana Muhammad Sani, wanda kuka fi sani da Uban Daba Keke. Dan duk wani comedy ɗina da Uban Daba Keke ake kira na.
Ta yanzu Malam Sale, za mu so ka gaya ka wani irin saƙo za ka tura game da al'umma akan tashar Matafiya Hausa TV.
Gaskiya saƙon da zan tura musu, su nemi wannan fim ɗin. A ƙara neman sa, fim ɗin nan yayi kyau.
Ba fim ɗin matafiyan ba, tashar Matafiya Hausa TV.
Tashar Matafiya ita ce tasha babba yanzu wanda aka fi sani a masana'antar Kano, saboda ita ma yanzu ta ɗaga tuta. Duk wani jarumi ta yi fice.
Ta yi fice kenan.
Duk wani Ta zama babba.
Ta yi fintinkau. Gaskiya.
Duk wani jarumi da yake son a tallata fina-finansa na comedy ko na fim, idan ya je ya sa ya bada
Ya garzayo zuwa gurin daraktan ko?
Zuwa daraktan Matafiya Hausa, za a ɗora masa a wannan channel ɗin TV nasu na Matafiya Hausa, saboda ni ma anan aka ɗora mun nawa, kuma anan na sani.
Kuma don haka kana alfahari da wannan tasha.
Ina alfahari da wannan tasha saboda ba zan juya mata baya ba. Na ji daɗin haɗuwa da muka yi da wannan tasha, na ji daɗin ta sosai saboda suna karɓar mutum hannu biyu, ba ma iya fim ba, ko tallan wani shago za a maka, ko tallan abinci, ko wani tallan game da kayan sutura haka, ko na shawa ko wannan, idan ka yi aka ma aka je, in kana son ka sani yanzu shaf shaf, ka je tashar Matafiya Hausa TV.
Gaskiya ne.
Shine kawai za a ɗora ma abinka yanzu ka sani shaf shaf, ba su da mugunta. Sannan kuma akwai tashan, bayan wannan akwai tashan Ramos Hausa TV, sannan kuma akwai tashan Jesus Hausa TV. Wa'annan su ma idan kuka kai kayan ku za su tallata muku yadda ake so. Ramos Hausa TV, kuma akwai tashar kuma Hausa Jesus TV, su ma wannan idan kuka kai za a ɗora muku. Ba iya fina-finai ba ko comedy, duk wani abu da kuke so a sayar muku yanzu, kamar kayan kantin kwari, kayan singa, ko mu a Winti mukan ɗauko abu daga Bauchi mu kawo tashan Hausa Jesus TV, sannan kuma ana ɗora mana a Ramos TV, akwai kuma tashar Matafiya. Duk wa'annan ana ɗora mana, muna tallace-tallace, ana mana tallace-tallace ana kuma muna jin daɗin wannan talla.
To masu kallo da sauraro, da aka muka kawo ƙarshen wannan hira da wannan jarumi naku na comedy mai suna Uban Daba Keke, kuma wanda yake mai suna Muhammad Sale.
Muhammad Sale.
To jama'a, kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku kawo mana tallace-tallacen ku da kuma shirye-shiryen mu, ku bibiya, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode, sai mun sake haɗuwa da ku.
Abdul M Lafiya ne. Kice ta faru gona ba sauyin ra'ayi. Tunanin ki ya sani na zama abin tausayi. Dan gashi zuciyata ta shiga yanayi. Gani taho ki cece ni, kina da tausayi. Hakan za ya kore damuwa inda na laulayi. Farin ciki rawa har da tsalle zane. Zan kori kowa in zauna da ke.
Na rayuwa ni aure da ke masoyiya. Ya zan da so da ƙaunarki da suka mamayen, dan Allah zo ki ban kulawa ki tarairayan. Ban san rabuwa da ke ko da sakan, shakuwar da mun kayo Rabbi yayi hakan. Komai na Ubangiji ne san ki ya sakan. Na bar zubar hawaye yau gani ni hakan. Bana da na sani zama da ke yau ne shiri. San ki yayi gini mai kyawun nazari. Shigar ki ta yi kyau, kin zarta Larabawa. Kyawun ki ba haɗi, kin kera Indiyawa. Ba yake na duba ko a Turawa. Hasken ki ya fito tar wani Itofiyawa. Muryar ki na da daɗi, kin ji ɗiyar Kanawa. Kin yi fice ga alkunya Gombawa har da Katsinawa. Da ko na san kina ɗauko gare kina miƙo. Agun kina wuce baƙo, amince miyo baiko. Samun kina yi alfahar na wuce masu yin gori. Ga mata tare tare da ke kaɗai nake kuri. Ke ce dukkanin buri, komai baya mun tsauri. Kin yi daban.
Shooter on the beat.
Kai mai ganga, ka bani kiɗa wata waƙa idan zanyo. Gane kalamai na mai nazari ne zai gano. Wannan waƙa kan mai uwa da wabi ne, amma idan ka zargu da kai nake. Mana mu je zuwa. Mai sara da sassaka gatarin ka kai duba, kar ya sa ka yi kuskure ba kai aune ba. Komai za ka yi a rayuwa ka yi nazari, domin kar ka yi abin da ba daidai ba. Hali jarin mutum ka auna ka gani, komai za ka yi a rayuwa ka yi duba. In ka yi rawa a yanzu ka burge wani, wata ran wani ai ba za ka burge ba. Shirin ka ba za ya bani tsoro ba, mu zuba ni da kai mu je ba zan su ba. Rayuwa ita dole ka ga sai dai haƙuri, shuka alkhairi domin ka yau dacewa. In har kai shiri yanzu to wata rana ka sani kanka dole ne ya yau dawowa. Ni dai na san ina da kyawun hali, kowa ya san halin gaba na yowa. A tun da burin ka dai ka batan suna, mu zuba ni da kai a ga mai fasawa. Hakan ka kwari ba za ya cimma ruwa ba, hasken rana hannu ba zai kare ba. Allah shi ne ya bani tarin jama'a, mata da maza kowa masoya na ne. An san na a ɓangaren waƙa sana'ata, har ma kwamedi a yanzu na zama wani. Kai kuma burinka yau cikin al'umma, ifin na ɓaci oto ƙarya ne. Allah na riƙe a ko da yaushe ifin, ni ɗan Kano na sani hali zane ne. Kowa ya san ina da kyan hali, kuma gashi a yanzu ni fa na kai koli. Ifin ai na zamo katangar ƙarfe, a dole a bar ni kana sai ai haƙuri. Na riƙe Allahu, na riƙe manzansa, shirin ka gare ni kaga bai tasiri. Duk mai son ja da ni a dole ya bar ni, tunda na yi a'uzu maganin mai sharri. Idan kai bakin ciki a sanda ka ganni, ka tuna wani ai da ni yake alfahari. Akan haka na yi godiya gun Allah, yana mini kariya ga mai mini illa. Rabbi shi ya nufa da har ya sa aka san ni a cikin wada, kaga dole ne alfahari. Ba zai yi na ƙyale wanda ke so na Tsaya min kawakin hali gare ni ya zama jari. Mai sona zai riƙe masoyi babba, ba za na bi wanda ke tunan sirri ba. Ina da masoya a Tudun Wada, mata har maza, kowa dukansu na mini ƙauna. San ba su bidar ganin kuka a idona, alfahar nake da ku masoyana. Da ku matuƙa raba na yi alkawari, komai tsanani muna a tare da juna. To in har nai abin da ba daidai ba, ku gyaran, kar ku bar ni in shiga rana. A kaina kar ku ɗau zugar su magauta, hakan zai tabbatar kuna ƙaunata. Karan bana shi ka kama zoman bana, wannan haka zancen yake, kana sai kai duba. Shi ɗa na halak bai manta alkhairi, duk zafin sharri ba zai butulce ba. Duk wanda ya bar ni dole ne in bar shi, domin duniyar gaba shi kaɗai ne ba. In dai ka ƙi ni ba damuwa ka sani, wani na can so yake da ni yayi arba. Duniya faɗi